A bana mun samu adadin taimako waɗanda suka ɗauka a ƙashin kansu, a ƙashin kansu suka yi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Duk wanda muka ga anan yayi ƙashin kansa ne yake so ya samu lada yayi, har ga Allah. Mun samu akalla midiya guda 101 a zuwa jiya. Duk darasin da muka yi anan akan samu midiya guda 101 sukan sa a kowace rana. Wannan ma wani taimako ne na Allah. Inda ba a saka ba, iya jama'ar da ke masallaci da haraba a nan zai tsaya. Amma dalilin waɗannan kafofin, ba ni da kokwanto masu amfanuwa da shi ta can adadinsu ya fi waɗanda suke gabana ina kallon su ido da ido. Waɗannan muna roƙon Allah, duk wanda ya tallafa da kuɗinsa ko da lokacinsa a waɗannan dukkan midiya har ma da social media duka, Allah ya tsunduma su a aljanna. Bukatunsu na alkhairi duniya da lahira duka Allah ya biya musu. Sharrinsu Allah ta'ala ya kare musu. Bukata da suke da shi a wurin Allah, Allah ya fi mu sani. Ya Allah, ga sunan bayinka ne, Allah ka biya musu bukatunsu gaba ɗaya. Gaba na uku, hukumar masallaci. A wannan masallaci namu mai albarka, insha Allah ina yabo zuwa ga hukumar masallaci akan hidima da suke a masallaci. Akwai committees da dama: akwai kwamiti na tsaro, akwai kwamiti na buɗe baki da ake, akwai kwamiti na maintenance na masallaci, kuma bayan masallaci akwai makaranta duka, bayan makaranta akwai activities da dama da ake da su. Duk waɗanda suke hidima a wannan wuri suna yi ne don neman yardar Allah bisa ga zaton alheri da muke musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Su ma bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu, sharri Allah ta'ala ya tunkuɗe daga gare shi. Daga cikinsu akwai waɗanda ba su da lafiya, kamar Alhaji Aminu Baba Kusa, shekaru da dama yana fama da jinya. Muna addu'a da la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Muna addu'a Allah ta'ala ya bashi lafiya kuma ya sa jinya ta zama kafaran zunubansa. Sannan akwai ɗan uwanmu daga cikin shugabanni na nan, Director General Dr. Kabiru Kabo, shi ma yana fama da jinya lokaci mai tsawo. Muna roƙon Allah ya bawa Dr. Kabiru Kabo lafiya. Jinyar da Allah ya sa ta zama kafaran zunubansa ne, kuma Allah ta'ala ya sa jinyar ta zama dalilin shiga aljanna gobe kiyama. A baya ga wannan, da dama akwai waɗanda suka taimakawa activities na masallaci, kamar yanzu ga nan expansion ana yi, ba a kammala ba. Akwai da dama da za su zo su ba da guduma su ce a yi. Ina da yaƙinin a expansion na masallaci da makaranta da wannan markazi da ake a yanzu an kashe yafi naira biliyan 3, kuma har yanzu aiki ba a kammala ba. Waɗanda suka taimaka, Allah ya biya su da gidan aljanna, kuma Allah ta'ala ya kawo waɗanda suke da damar da za su saka hannun jari don a kammala wannan aiki na alkhairi da ake yi. Hatta zuwa buɗe baki da ake, akwai akawun na masu buɗe baki da musamman an ware don taimaka buɗe baki a nan. Yadda na faɗa, kullum ana buɗe bakin mafi ƙanƙanta mutum 1,200, wani lokaci yakan kai 1,800. Kuma da yake rayuwa ce ta Abuja, abinci na da tsada, sannan kuma abincin akan yi mai nagarta ne matuƙa da gaske. Akwai masu buɗe baki a nan? Abincin da ake baku mai kyau ne? Eh, ina so na ji shaida. To kaga har naman kaza ana sawa. Akwai wanda ya ci kaza? To duk wanda yake da gudumawa ta wannan bangaren, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Duk waɗanda suka taimaka na ciyarwa, Allah ya biya su da gidan aljanna. A kusan kullum ana kashe abin da wani lokaci bai gaza miliyan 9 a rana ɗaya. Wata ran yakan fi, wata ran ya zama ƙasa da haka da kada. Amma in ka yi lissafi za ka ga a Ramadana kusan abin da za a kashe mai iya yiwa ne kai miliyan 250 zuwa 300. Wannan kuma iya na dafaffen abinci ne, iya abincin da kawai waɗanda suka zo nan suke buɗe baki da shi ne, saboda akwai masu ƙaramin ƙarfi, kuma ana abinci ne mai nagarta wanda da damanmu a gidajenmu, ba wai tonon asiri ba, abin da ake ci watakila bai ma kai wannan ɗin ba ko kusa. Duk wanda ke da gudumawa a ciki, ko na kuɗinsa ko na lokaci, da kwamitin da suke hidima, wanda ni bana daga cikinsu, amma dai muna kuma sa ido akan abin da suke, mutane ne amintattu, Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Waɗanda suka ɗauki nauyin wasu tafsirai na addinin Musulunci ko suka ciyar a wani wuri da faffen abinci ko ɗanye suka yi don neman yardar Allah, sunayensu ba zai irgu ba a Najeriya. Ko a ina suka ciyar ko suka yi hidima wa addini, muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna su ma. Allah kuma ya mana tarayya da su a cikin lada. Waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirai a wasu wurare, su ma Allah ta'ala ya biya su duka da gidan aljanna.
Wannan tafsiri da muke gabatarwa, nasiha ta gaba ta gaba a kai shine muna yin sa ne ba wai shi kadai ne ya isa ilimi ba, muna yi ne don a caja mutane su san muhimmancin karatu. Ko da bayan Ramadana ne, mu je mu koma makarantar Ƙur'ani, 'ya'yanmu mu tabbatar mun sa su suna haddan Ƙur'ani. Karatun Ramadana yana da amfani da yawa, amma bai isa ba. Shi zai taimaka maka ne a zaburar da kai don ka tashi ka yi karatu. Kuma muna cikin wani zamani a yanzu da ina yawan tsananta magana a kai cewa 'ya'yanmu fa mu ɗora su akan abubuwa guda biyar. Na farko, karatun addini, musamman haddan Ƙur'ani da aiki da shi. Na biyu, karatun zamani, musamman abin da ya shafi likitanci, kiwon lafiya gaba ɗaya, engineering, computer science, artificial intelligence, law da makamantan courses da ke da alaka da wannan. Na uku, mu koya musu kyawawan ɗabi'u na gaskiya, riƙon amana, tausayi, girmama na gaba, kunya, juriya wajen neman halal, haƙuri akan yanayin rayuwa da daɗi da babu daɗi. Na hudu, mu koya musu sana'a, ko sana'a ta hannu, ko kuma kiwo da noma, ko kuma kasuwanci. Sana'a na hannu, yanzu ga irin solar panel installation da ake yi, ga abin da ya shafi software development, duka sana'ar hannu ne. Ga abin da ya shafi artificial intelligence certification da mutum zai je ya yi, abin da ya shafi networking sana'ar hannu ne, abin da ya shafi digital marketing sana'ar hannu ne, content development. Mu koya musu sana'o'i. Na biyar, mu bi bayansu da addu'a akan Allah ya musu albarka, don addu'ar iyaye Allah yana karba. Waɗannan al'amura dukkaninsu mutum ɗaya zai haɗa, kuma da taimakon Allah ya yi nasara. Bahaushe ya ce sana'a goma maganin baccin rana. Kuma kullum nakan ba mu misali, musamman a karatun addini, shi fa ba optional ba ne, dole ne. Yadda sai ka sheki iska ka rayu, sai ka sha ruwa ka rayu, to karanta addini dole ne, ba wai optional ba ne. Kar wani musulmi ya nuna maka wai karatun addini kaskanci ne. A'a, don akwai munafukai da suke da wannan tunanin. Karatun addini ɗaukaka ne, ba kaskanci ba ne. Kuma shi ba sai ka je wata makaranta ka yi higher Islam ba. Ko a zauren anguwar ku ka samu malamin da zai koya maka haddan Qur'ani, ka zo ka koyi Qawaidi, Ishmawi, Iziya, Risala, ka zo ka koyi Arba'una Hadis, Umdatul Ahkam, Bulugul Maram, ka koyi Riyadu Salihina da makamantansu. In kai wannan ya wadatar.